Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Malam Maman Al'amin. Kallonta ta yi na wani lokaci kafin ya ce mata, "Idan har akan shegiya ce, to ai kuwa Allah ne ya nufa zan haife ku a asilar aure har na auri buzu. Amma duk wanda yake cikin zuri'ar mu ya san me ya faru a shekaru baya. Nuratu, ki ba shi ‘yarki Jalila. Allah ya bada zaman lafiya. Nana, wallahi Mohan ba zai zauna da wata mace ba. Maimuna da yake so, ki saka baki ta bar shi ya dawo da matar shi. Wallahi ba zai sake ta ba. Insha Allahu ba zai saka miki ‘yarki ba, na rantse da Allah." Ta faɗa jikinta na rawa. Cikin takaici na ta kalle ta kafin ta ce mata, "Dalla rufe min baki. Ni na ce kar ku raba yaran nan, amma da ke baki da imani shine kika saka ya wulaƙanta 'yar mutane. Wallahi ki saka ido ki ga Ubangiji yanda zai yi da ke tunda baki da imani." Shiru ta cikin yanayi na jin haushi, domin duk inda take ta je neman auren Mohan, kin ba shi aure ake. Ni dai ku taimaka min dan Allah. Allah ya gani ba zan yarda ya maida min ya bazawara ba, amma babu yadda na iya tunda Nana kin saka baki. To na gode, Nuratu, ki haƙuri. Kamar mahaukaciya ta faɗo ɗakin tare da shaƙe wuyan Hajiya Latifa tana kai mata duka, "Kun kashe min yarinya ta. Wallahi sai kun mutu kuma, ba zan yarda ba." Ta faɗa tare da rufe Hajiya Latifa da duka sosai, ta haukace musu. Sai da maza suka shigo aka fitar da ita. Wallahi sai na kashe su tunda suka kashe min ya. Wallahi sai na kashe su, wallahi ba zan yarda ba. Idan har suka shiga hannuna sai sun mutu. Haka aka yi ta damba da ita. Cikin kuka Hajiya Latifa ta ce, "Yau na shiga uku. Me ne wa Karima da za ta kashe ni? Sharrin da kuka nemi ƙulla wa 'yar mutane shine Allah ya maida muku kaidin ku kanku. Alhamdulillah da abin ya koma kanku. Wallahi Nana, kin sani abin da ba zan kin sa ni abin da ba zan ƙi ba, amma dan ba zan yarda Mohan ya auri Jalila ba. Yarinyar da ta yi jinyar ɗanki ma baki ƙaunace ta ba, sai 'yar da ba kya shiri da uwarta saboda bambancin ra'ayi. Ki yi haƙuri, shi kenan Nana." Ta faɗa idanunta yana cika da ƙwalla, domin uwa ce ba za ta iya mata musu ba, amma wallahi da Latifa ce ba za ta taɓa yarda ta ba wa Mohan ‘yarta ba. A cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya komai, haka Hajiya Nuratu ta kira Mohan ta gaya mishi. Sunkuyar da kai ya yi sannan ya ce mata, "Umma, ba zan sake ta ba, sai dai har ga Allah wallahi Maimuna nake so. Dan Allah ki ce kar ta shigo min. Kar ta dame ni, kar ta shiga rayuwata, wallahi zan aure ta ne kawai saboda ke da Nana da kuma Abba. Sai kuma Khalil, ba zan iya cin zarafinta ba, domin abotarmu da shi gaskiya ce. Kuma ba zan iya juyawa akan abotarmu ba. Ba zan iya cutar da ita ba dan kamar Sirariya take, amma ki ba ta haƙuri domin zuciyata tana gurin Maimuna." Yana gama faɗar haka ya juya tare da barin falon. Ita kanta ta san gaskiya ya gaya mata, ita kanta ta tausaya mishi. Ta kuma tausaya wa ‘yarta, don haka ta ce mishi insha Allahu zan ƙoƙarta na nuna mata matsayinta. Ta faɗa mishi, "Na gode sosai." Ya miƙe tare da barin gidan, sannan ta kira Khalil ta gaya mishi. Ƙin yarda ya da nuna mata gaskiya. Hakan cutarwa ce. Domin da a ɓata mishi abotar shi da Mohan, mutuncin shi da Maimuna take gani ya zube. Bayan ta yi mishi bayani, ta yi mishi tare da gaya mishi gaskiya, ita kanta ba ta son haɗin. Don haka suna gama wayar ta kira Jalila ta ci ubanta da kyau, sannan ta gaya mata abin da yake faruwa. ‘Yar banza dai ga ta tana ihu da murna tana faɗin, "Ni ce zan auri ya Mohan? Wayyo Allah na. Daɗi kashe ni," ta faɗa tana ihu. Takaici da baƙin ciki ya sa Hajiya Nuratu ta kai mata duka. Tuno baki tai tana faɗin, "Ni wallahi ina son shi dama. Ƙaniyarki da soyayyar ya ci ƙaniyarta. To shi ba son keke ba, sakarya kawai. Ko ma meye ni ina son shi." Ta faɗa tana tura baki don babu abin da ya dame ta. Takaici kamar ya kashe Hajiya Nuratu, domin ba ta jin a ranta wannan shi ne hanya ɓullalliya. Abu uku da yake hana mace zaman lafiya a gidan mijinta: ƙiyayyar uwar miji, ƙiyayyar dangin miji, ƙiyayyar miji. Wallahi ba ta fatan ta zauna da Mohan a wannan yanayin na zuciyar shi tana tare da wata. Amma ya ta iya, sam Jalila ba ta da hankali. Umma, idan na aure shi sai na sa shi ya manta da Maimunari. Wallahi sai na mantar. Make mata baki dai, kin ci gidanku ana gaya miki.
Gabas kina yamma, dan ƙaniyarki ba za ki taɓa iyawa ba. Sadaukarwar da matar shi ta yi shi kawai ya ishe shi mutuwa da rayuwar shi. Ke kin san so? Kina son shi ne saboda yana burge ki ko? To ita ta sadaukar da komi nata ne domin shi. Don haka kar na kuma kin ce kina son shi za ki mantar da shi komi. Cikin jin haushi ta miƙe tare da barin gurin. Ita ta sha alwashin sai ta mantar da shi kowa ma, balle kuma Maimunari. Da haka ta juyo da kanta lallai za ta mantar da shi komi har da soyayyar Maimunari. Nifa, ina son ta baba. Wallahi ina ƙaunar Maimunari, don Allah baba ka gaya min me yasa ka ce na rabu da ita. Sunkuyar da kai yayi sannan ya ce mishi, ka haƙura da ita Hisham, mahaifinta ba zai baka ita ba. Ko da kuwa za ka mutu ka dawo, ka ƙyale su ba za ka taɓa samun ta ba. Baba, don Allah ka gaya min me yasa? Shiru ya sannan ya ce mishi kasancewar shi bararo. Mutum ne da ya san kanshi kuma ya san abin da zai yi ya kare kanshi. Ni kuma mahaifiyata bararo ce, mahaifina bazabarme. Shi ne kuma ya san kanshi sai dai shi yana rayuwa ne a daji mu kuma muna rayuwa a cikin gari. Wani shekara ana bikin sallah na haɗu da shi, wallahi da farko ba ni da burin zaluntar shi sai dai lokacin mun nuna mishi mu ma barar ne ya sa ya amince da mu. Don haka bayan sallah mun bi shi har inda suke, a nan muna zaune na tsawon wata 6 sai dai mu zo cikin gari mu koma. Ba don komai ba sai dai Allah ya yi mishi baiwar ilimi na iya sarrafa Alƙur'ani ya yi abu da shi. Don haka zaman mu ba mu taɓa nuna mishi mun zo cutar da shi ba ne domin ba ma da wannan alamar a ranmu. Abin da ya sa muka shiga wannan al'amarin sai don yadda muke son mu shiga harkar siyasa da wasu abubuwan. Da haka muka mai da hankali gurin ɗaukar wasu sirrin Alƙur'ani. Bayan mun gama sai muka fara zuwa muka yi fashi, bayan mun yi fashin shine muka gudu tare da kai. Tare da kai cunan shi. Lokacin da ya samu labarin abin da muka yi shine ya maza ya bar dajin. Aka yi ta neman shi ba mu kuma haɗuwa ba. Sai a hanyar Mali ya tafi da wata mace. Ita ma kamar Bafulatana ce, don haka matuƙar ka matsa kana son ‘yar shi zai iya tozarta ka. Don Allah ka bar mishi ‘yar shi. Cikin baƙin ciki ya kalli mahaifinsa ne ya ce mishi to me ya haɗa ka da Abban? Kallon shi ya sannan ya ce mishi shi wannan sa'a ya fi ni, shi ya sa ni alƙawarin sai na ga bayan shi. Lallai ka fi ni son kai, don haka ko da za a dawo maka da gawata wallahi sai na auri Maimunari, shi kuma ubanta dole ya yi haƙuri ya bar ni da ita. Ka haƙura ka bar mishi ‘yar shi. Miƙewa ya tare da barin gurin, na riga da na yanke hukunci sai dai a kawo maka gawata amma tabbas sai na tafi ga abar ƙaunata. Idan taurin kai da zuciya ɗabi'ar ka ce, to ba makawa na gaje ka. Daga haka ya fice daga ɗakin da uban shi yake yana ƙara bibiyar layin Benazir da ya karɓa a gurin 'yar ajinsu. Tunda ya saka a kan Google ya samo ƙasar, da haka ya kwantar da hankalin shi ya gama haɗa komi zai nufi Zurich. Baba Mari, sanninki da hutawa, na faɗa ina zama. Murmushi ta yi tare da kallona. Yoni da kuma yadda ni Nijar ai da na huta, na gaji da zaman garin nan. Ta faɗa tare da kallona. Babu inda zaki muna tare. Shigowa Abi ya Binasir tana kuka tare da faɗa mishi ita a'a. Dan Allah ya amince duk da bana jin English, amma na fahimci kamar an ɓata mata rai ne. Dan Allah Abi ka sa baki wallahi na fasa auren shi. Gutsurar apple na yi tare da kallonta, me yasa to? Dan kin san ba kya son shi me yasa zaki bar shi yayi ta wahala? Na tambaye ta a fusace, Adda Muna, banda baƙin munafunci, me yasa za su haɗa ƙanwar shi da Hamma Mohan? Wallahi na tsane shi baki ɗaya ba zan kuma auren shi ba. Wani abu na ji ya tsaya min a wuya kafin na haɗiye tare da sakin murmushin takaici sannan na ce mata a'a kar ki ɓata soyayyarki akan wani banza da bai san haƙƙin so ba. Don haka ki gyara tsakaninku da ɗan ba'ari bai da matsala. Na ci gaba da cin apple ɗin shi kanshi Abi dariya yake mata domin tun ɗazun take mishi bore ita kuma gashi nan ta zo na gwasale ta. Addan Muna haka zaki ce? To don Allah me zan ce miki? Shi ya san me yasa ya gaya miki ai tunda kin ga ya iya gaya miki to saƙo ya baki. Don haka ki ajiye batun zaki ɓata soyayyarki da shi domin babu amfanin hakan. Tunda yana son ki kuma babu amfanin ki yi fushi don kawai Mohan zai auri ƙanwar shi. Sai ki yi fatan alkhairi ba wai ki zo kina cewa kin fasa ba. Adda Muna, kin ga kar ki ɓata soyayyarki domin kuwa wasu na neman damar da kika samu amma ba su samu ba.
Ina gama faɗin haka na tashi na bar musu gurin, na nufi can backyard na zauna a kujerar da yake gurin. Ƙwalla ce ta shiga zuba min ina sharewa amma kamar sake tulo shi ake. Wato har Mohan yana da ƙwarin gwiwar aure? Wato ni ce zai tozarta? Ni ce zai maida ba komi ba? Bayan fafutukar da na yi don na same shi amma sake suɓuce min yayi? Me na yi mishi? Dama duk abin da yake faɗa min ƙarya ce? Dama ba zai taɓa taya ni kuka ba? Lallai yanzu na gane kuskure na. Sosai dai kuka ne bakin ciki tare da zama a gurin, na ƙi shiga cikin gidan domin kar a ce min ma na yi kuka. Dan na damu da Mohan. Na san ina son shi amma ban zaci hakan daga gare shi ba. Wace irin ƙiyayya Ammi take min haka da ta gwammace ta raba ni da abin da nake so. Babu damuwa, na bar mata Mohan, ba zan kuma damuwa da shi ba. Dafa kafaɗa ta Momi ta yi bayan ta zauna, bayan na tafi na barki. Zama cikin kaɗaici yana daga cikin abin da Dr. Khalid ya yi yaƙi a kan shi domin na tsani zama cikin jama'a, ba na son magana da kowa. Kin san yadda nake ji a lokacin? Ismail ya lalata min komina, ya raba ni da iyayena da komi nawa. Uwa uba na rabu da abin da na haifa. Sau uku ina samun ciki da zarar na mafarkin abin da na bari zai lalace. Ina da yaƙinin haƙƙin abin da na bari yake bibiyata. Ban wartsake da hakan ba, kawai na fara fuskantar matsala daga mahaifiyar shi. Na san yadda kike ji amma ba zan iya cewa ga yadda na ji ba. Maimunari, na yi kuka. Na roƙi Allah ya ɗauki rayuwata da halin da nake ciki da surukata. Ta tsane ni don ban haifa mata jika ba. Ga shi yaron nata iya shi ɗaya Allah ya bata. Maimunari, ina gaya miki ne don na yarda da ke amma a lokacin idan da zan ga mutuwa, zan so shi sama da ƙuncin da nake ciki. Khalid sai da ya juya min baya saboda mahaifiyar shi ba don komi ba sai don ya saka ta farin ciki. Na sha tambayar shi dalilin da ya sa yake ƙin kula ni. Murmushi yake kawai domin ƙarfi da yaji hajiyar shi ta dawo Paris. Kuma hakan yake ƙoƙarin gani ya kyautata mata amma baiwar Allah nan bata fasa gasa ni ba. Haka na haƙura da ita har Allah ya amshi rayuwarta ban taɓa fushi da shi ba. Domin da ya fahimtar da ni yana yin haka ne domin kar ta saka tsananinta, ƙiyayyar da yake min ya sa na ƙara ƙaunar shi. Hajiya ta yi fatan ta ga abin da zan haifa sai gashi ina da cikin Benazir Allah ya amshi rayuwarta. Kin san me? Tana da kirki amma saboda son da take wa ɗanta ya sa ta juya min baya. Maimunari, duk tsanani yana tare da sauƙi, duk wanda kika ga ya zama wani to kafin ya isa gurin waye shi? Na sha zama na duba wata irin ƙaddara ce take bibiyar rayuwata. Na zata kawai don abin da ya same ni ba zan kuma fuskantar wani matsala ba. Sai gashi bayan rasuwar Hajiya, Khalid da ‘yan uwan shi sun kuma juya mishi tunani. Su dai lallai ya yi aure. A lokacin bani da wanda zai tsaya min sai Allah, na fi yarda da cewa haƙƙin abin da na bari yake bibiyata. A lokacin na koma shiga cikin barazanar rayuwa mutane. Ba don komai ba sai don yadda nake ƙoƙarin na kyautata wa dangin Khalid. Hakan bai saka sun ƙaunace ni ba. Idan har za mu je hutu Nijar haka zan haɗa musu 19 na arziki. Amma a ce duk abin da nake musu bai musu ba. Sai dai kawai sai da Khalid ya auri 'yar dangi. Kin san yadda hankalina ya tashi? Haka kawai suka ƙirƙiro bala'i da tashin hankali a tsakaninmu. Ina ji ina gani abu kaɗan zan yi ya fusata Khalid. Gashi har lokacin Benazir nake goyo gashi babu wani nawa. Ba ni da kowa sai shi, shi ma ya juya min baya. Muna, ina ji ina gani na zama mahaukaciya. Karatun da yake biya min ya daina. Ɗan inda nake jin daɗi ya katse min saboda kawai yana son auren wata ‘yar uwarsa. Ban kuma tsinkewa da shi ba sai da aka gama komi. Ana jibi ɗaurin aure ya gaya min hakan na saka shi a gaba na yi ta kuka amma bai saurare ni ba. Haka suka yi al'amarin aurensu. Ranar da ya tafi Nijar da ƙyar ya ajiye min abin da zan buƙata na sati 3. Amma da ya tafi sai da ya share wata 2. A lokacin na ga tashin hankali da damuwa ba ni da komi sai da ta kai ina fita bakin hanya ina roƙon abin da zan ci ni da yarinyata. Sannan na kawo mana gida a girka. Hakan bai saka na samu sassaucin rayuwa ba domin kuwa idan yarinya ba ta da lafiya haka zan ta roƙo ina bara. Goge ƙwallon da yake zuba ta yi sannan ta ce min ban riƙe shi ba domin har lokacin ina mishi fatan sauƙi da salama. Ina cikin wannan yanayin wata baturiyar London ita ta taimaka min na samu aiki a wani gurin girki. Ban ɓoye mata ba ina karatun likitanci. Haka ta kuma nema min dama na koma makaranta ita kuma yarinyar da nake goyo Ta gaya min na dinga kai ta gidan reno. Hakan ce ta faru da ɗan albashin da nake samu nake rufa mana asiri. Bayan wata 2 ya dawo, ashe ya kama wa matar wani gida mai kyau. Da haka sau ɗaya yake leƙo ni, hakan zai yi tafiyar shi ba tare da na san yana yi ba. Ana cikin wannan yanayin har muka shekara 3. Yana zuwar mun kullum da yamma ko da safe. Benazir tana da shekara 3.5. Watannin ranar ya zo min a hargitse yana kuka tare da neman yafiyata. Haka na yafe mishi. Bayan na yafe mishi muka koma kamar da. Wai ashe faɗa suka yi da matar shi har ta kai shi ofishin 'yan sanda. Ban gama kaɗuwa ba sai da na ga 'yan sanda sun kawo sammacin shi. Nan na gane da gaske sun rabu, amma ban wani damu can ba domin halin rayuwar da suka jefa ni dai Allah ne kawai ya sani. Haka suka yi ta sintiri yana ƙoƙarin kare kanshi kafin matar dai ta bar ƙasar sai da aka raba dukiyar shi gida biyu aka ba shi rabi. Ke duk wanda ya yarda da Allah ba zai taɓa taɓewa ba, haka dai na zuba mishi ido. Bayan haka ya ta lallaɓa ni muka daidaita, amma ban tsira ba a gurin dangin shi. Cewa suke ni ce na raba su. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.